A safiyar yau Alhamis ne shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi jawabin murnar shiga sabuwar shekarar 2026 ga 'yan Najeriya. Tinubu ya ce shekarar nan za ta zama wani sabon shafin ci gaba da samun bunƙasar tattalin arziki ga ƙasar, inda ya ce ƙara yawan masu zuba hannun jari da faɗaɗa GDP da sauransu duk alamu ne da ke nuna cewa tsare-tsaren gwamnati sun fara haifar da ɗa mai ido. A cewar shugaban ƙasar, tsari da gyaran da gwamnati ta wasu ɓangarorinta a shekarar 2025 sun kawo daidaito a wasu ɓangarorin tattalin arziki, inda ya yi alwashin tabbatar da daidaiton haraji, sake bunƙasa ababen more rayuwa, ƙarfafa tsaro da dukkanin wani abu da zai kawo ci gaba a rayuwar 'yan ƙasa. Domin cimma wannan manufa a shekarar 2026, dole ne sai mun zama tsintsiya ɗaya maɗauri ɗaya. Dole ne mu tsaya a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, mu yi wa ƙasar mu aiki domin kare martabarta, a cewar Tinubu. Ina wa 'yan Najeriya murnar shiga sabuwar shekara cikin kwanciyar hankali. Ubangiji ya ci gaba da kare mu da ma ƙasar mu, ya kare mana dakarun mu, ya karya maƙiyan mu da ke son kawo tasgaro ga zaman lafiya da tsaro da ci gaban ƙasar mu. Ina muku murnar sabuwar shekara. Nasiba Adam Idris, Hikaya Radio.